To barkanmu da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri na sharhin manyan labaran Afirka, inda muke tare da masu sharhi da za mu duba wannan al'amari, musamman manyan labaran da ke faruwa a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki. Kuma za mu duba wani muhimmin batu da a karan farko ƙungiyoyin fararen hula suka fito suka yi wasu kalamai da ke nuna tamkar kira ne ko kuma nuna an gaza a wani ɓangare abin da ya shafi kamar tattalin arziki da kuma wahala da ake ciki a jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin fararen hula a karan farko suka nuna cewar gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP ya kamata ta yi wani abu domin halin da ake ciki na matsi a jamhuriyar ta Nijar. Za kuma mu duba batun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya umarci hukumar nan ta custom, wato mai lura da shige da fice a ƙasar, na cewar ta mayarwa da dukkanin wanda ta kama wa kaya a ƙasar, musamman kayan abinci, domin dai ya fitar da su kasuwa ya sayar, a samu kuma rangwame kan matsin tattalin arziki da ake ciki. Wataƙila za mu iya cewa yau shirin namu da zai mai da hankali ne kan matsin tattalin arziki a Najeriya kuma da Nijar. Kai tsaye muna tare da babban mai sharhi da muka gayyato muku, wanda za mu ji ra'ayin shi kan wannan batutuwa, kuma barka da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri.
To masu bibiyar mu, fatan muna lafiya.
To kamar a iya cewa wannan yanayi wani yanayi ne bako da ba a saba gani ba. A ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar karan farko sun fito sun ce wannan hali da ake ciki fa ya kamata sojoji ko kuma kwamitin ceton ƙasa a ƙarƙashin Abdurrahman Tchiani, janar kenan, shugaba na mulkin soji, su yi duba a duba halin da 'yan ƙasa suke ciki a jamhuriyar Nijar. Kamar ya kaji wannan kalamai na ƙungiyoyin fararen hula, a iya cewa sun yi namijin ƙoƙari sun fito sun faɗa wa soji gaskiya?
Ai wannan babu wani batun namijin ƙoƙari. Yau ce kawai ta sa suka fito, kuma gumu ce ta riga ta kai gumu. Ka san ita yunwa, duk yadda za ka kai ga iya jurewa ko kuma yi mata kawaici, ita yunwa ba ta gane wannan Ba ta da hankali.
An ce yunwa ba ta da hankali.
Idan ta taso kawai babban abin buƙatar shine ta samu abin da za ta samu wanda zai iya magance ta ko kuma ya kashe ta. Mu kalla su waɗannan ƙungiyoyin farar hula. A iya cewa idan aka kalla halin da jamhuriyar Nijar take ciki a yanzu, matsi na tattalin arziki yana ci gaba da fuskantar ta a daidai lokacin kuma da ake ci gaba da samun koma baya dangane da shi kansa tattalin arzikin ƙasar. Wannan kuwa yana da alaƙa da irin yadda yanayin cinikayya a tsakanin ƙasar da kuma sauran ƙasashe da suke maƙwabtaka da ita suka riga suka samu kusan a iya cewa jan birki a tsakaninsu. Kuma wannan yana da alaƙa da tun daga lokacin da aka ce an samu juyin mulki a ita jamhuriyar Nijar, a takun saƙa ya fara a tsakanin ita jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar CEDEAO da take fafutukar ganin yadda za ta yi wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashe na yammacin Afirka. Wannan takunkumi kusan da a iya cewa ita CEDEAO ta ɗauka a kan jamhuriyar Nijar wani babban mataki ne da ta ɗauka wanda soji, jami'in soji da a yadda yake soji da ƙwarewarsa, kai ba janar ake magana ba shi Cani, to ko da abin da ya kai ga birgediya janar ne, watakila shine babban mukami a rundunar soji, ba zai iya shawo kan wannan matsalar da ta kunno kai a jamhuriyar Nijar dangane da batun da ya shafi tattalin arzikin.
Amma kuma za a iya cewa yana wasu dabaru na haɗin kai da ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso domin su tunkari wancan ƙalubale da suke fuskanta daga ECOWAS, da har suka yi zargin cewa dama ECOWAS ta zama kamar RIK ce ta Turawa, ana turo su kamar su kuntatawa ita jamhuriyar Nijar, duk da rawar da ita jamhuriyar Nijar ta taka domin ganin cewar an kafa wannan ƙungiya ta CEDEAO ta ECOWAS da kuma irin gudunmawar da ta ba da a tarihin wannan ƙungiya.
To ai wannan kusan a iya cewa an mutu ne, ko kuma in ce an gudu ba a tsira ba, an mutu an dawo kenan. Misali, ka ce ita jamhuriyar Nijar tana ƙoƙarin ƙarfafa alaƙarta da irin su Mali, su Burkina. Mu kalla ita Mali. Mali a hannun wa take? Mali juyin mulki aka yi a ita. Burkina fa ita ma juyin mulki aka yi a ciki. Duk sojoji ne suke kula da abubuwan da suka shafi harkokin gudanar da waɗannan ƙasar. Ta ina kake tunanin ni da ƙasata ta gagare ni wajen in iya shawo kan matsalar ta tattalin arziki, waɗancan za su iya zuwa domin su taimaka mun? Kuma ka kalla tattalin arzikin Nijar, ka kalli tattalin arzikin Mali, ka kuma kalla tattalin arzikin Burkina Faso, me suke da shi da za su iya ɗauka su nuna wa duniya da cewa za su iya dogara da shi? Misali Najeriya. Najeriya tana da man fetur ɗin da za ta iya dogaro da shi ta nuna duniya cewa eh, tana da tattalin arziki.
Amma ita ma jamhuriyar Nijar tana da tattalin arziki na man fetur, an ga yadda take ta ƙoƙarin haɓaka wannan da ma kuma ƙoƙarin da sojojin suke yi na shigar da kishin ƙasa da gina ƙasarsu, saɓanin ƙasashe waɗanda a iya cewa su ba a samu Irin wannan tumɓike gwamnati ta farar hula ba.
To bari in baka misali da nan Najeriya. A Najeriya ne aka yi binciken da aka gano wajen haƙar mai a yankin Kolmani da yake a tsakanin yankin Gombe, a kusan a iya cewa da wani ɓangare na Bauchi kenan. Yankin nan tun daga zamanin tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari da ta gabata kafin ta yanzu ta zo aka gano wajen. Yau ana magana shekara ɗaya da wani abu. Gaya min abin da gwamnatin yanzu ta yi akan wancan ƙoƙari na bunƙasa tattalin ko kuma gano wuraren da za a iya haƙar mai.
Watakan dai ka iya cewa kai kana goyon bayan abin da ita ƙungiyar farar hula ta yi na ganin cewar an dawo an sake duba 'yan ƙasa domin gwamnatin ceton ƙasa ta sakawa al'umma mara, watakila sa ɗan samu sauƙin rayuwa.
Ai muna nan da kai, ba wani daɗewa ma za a yi ba kuma za su fara kiraye-kirayen mulki ya koma hannun farar hula saboda su 'yan jamhuriyar Nijar.
Su 'yan jamhuriyar Nijar Amma ana ganin suna son mulkin sojin nan da ake yi, kuma ana ta ganin zanga-zanga da jerin gwano da suke ta yi.
Ai shine Ai wannan nake gaya maka, ita yunwa duk bata san wannan kawaicin ba. Yunwa ce za ta tilasta musu wajen su dawo kuma su ce su mulki suke so a mai da shi zuwa hannun farar hula, sun gaji da na gwamnati.
Amma wannan kenan kana nufin cewar takunkumin da ECOWAS ta saka, duk da ta janye shi, yanzu shine yake tasiri a jamhuriyar ta Nijar.
To ai har gobe yana tasirin, duk da kuma cewa ta janye, amma a zahiri an gaza ganin ma cewa eh ta janye din, saboda me? Har yanzu idan ka je bodar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya, jami'an kwastam ne a wajen sun hana kaya su shigo, ballantana su fita, sun ce jiran umarni suke daga sama. Sakamakon su ma watakila a sama ta ka suka tsinci umarnin cewa an janye kuma an ba da dama a buɗe iyaka, amma har yanzu iyakar a rufe take kaga.
Amma ECOWAS ta ce dama akwai wasu matakai da za a ɗauka, kuma sun yi magana a hukumance cewar waɗannan matakai sannan a hankali kowane sassa za a buɗe kuma jamhuriyar Nijar a samu shige da fice. Kana nufin ko da an buɗe din sai an ɗauki tsawon lokaci kafin Nijar ta dawo hayyacin
To ai budewar shi ne abu mai wahalar yiwuwa ko kuma tabbatuwa. Yanzu misali idan ka ce Najeriya zaka kalle ta da jamhuriyar Nijar ta ina ta yi boda da ita, zaka wahalar da kanka kafin ka iya gano ainihin ta wuraren. Misali za a ɗauka ta boda abin da ya shafi bodar Ilela ne, ko kuwa ta bodar Kwangwalan za a kalla, ko kuwa ta ina za a kalla, wace boda za a buɗe ko dukkanin bodojin. To kaga in aka ce wai matakai ne da za a bi, to matakan ta ina za a fara, kuma ina ne suka fi buƙatar wannan bodar da za a buɗe domin shigar da kayan? Kuma ka san daga wannan lokacin fa ido zai ƙara koma. Yanzu idan misali a da za ka iya ɗaukan kaya daga nan Najeriya ka shigar da shi jamhuriyar Nijar, a yanzu fa idan aka janye wannan takunkumin aka buɗe boda, kuma za a fito da wasu ƙa'idoji ne da za su ƙara gurguntar da tattalin arzikin, domin me? A da ɗaga ƙafar da ake yanzu babu wannan batun ɗaga ƙafar.
Saboda soji ne suke, kana ganin alaƙa ta ɓalɓalce tsakanin Najeriya da Nijar kenan.
Alakan koda ba ta ɓalɓalce ba, to wai misali in tambaye ka.
Ta samu tasgaro kenan.
Tasgaran ai tun a lokacin da aka ce a datse wutan Nijar da Najeriya take baiwa Nijar ita wannan wutar.
Dan rufe mana rikodin miki.
Tun daga lokacin da ita Najeriya ta ɗauki matakin datse wutar lantarki da take baiwa jamhuriyar Nijar, duk da yarjejeniya na wannan dam ɗin da ake a tsakaninsu, amma Najeriya ta ƙeƙashe ƙasa ta kuma murza gashin baki wajen cewa ta dakatar da bata wuta, kuma alhali wutar fa ba ta bace ita kaɗai. To tun daga nan wajen
Ita kanta Najeriya ana ganin bata kyauta ba da wannan mataki.
Bata kyauta ba, kuma bata yi hangen nesa ba, amma saboda so ake a yi amfani da Najeriya wajen cimma wata buƙata ko kuma wata manufa, watakila a iya cewa ta Turawan yamma ko na gabas ne, hakan ya sa aka dinga amfani da Najeriya wajen to ba shi yasa manyan arewan suka dinga faɗi tashin ganin yadda za a ga an sasanta ba, domin me? 'Yan arewa a Najeriya su za su fi kowa azabtuwa a tsakanin rikicin da yake faruwa
tsakanin su da jamhuriyar Nijar. Wannan ya kamu Najeriya, inda rahotanni ke bayyana cewa tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa umarni ga su hukumomi na kula da shige da fice na custom cewar duk wata mota ta abinci ko kuma tirela da aka kama a sake ta a mayarwa da masu ita, saboda matsin da ake ciki a Najeriya. Kana ganin cewar wannan hali da aka shiga a Najeriya yana da alaƙa da yadda aka samu gurguncewar fahimta tsakanin makwabciyar Najeriya jamhuriyar Nijar, kasancewar hanya ce da ake shigo da kayayyaki da arziki? Ana ganin jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai tarin arziki, musamman hanya ce da ake biyowa a shigo da kayayyaki Najeriya. Kana ganin wannan ne ya shafi Najeriya har ita ma yanzu take fuskantar matsalar tattalin arziki?
A'a, ita abin da ya shafi Najeriya, rashin iya shugabanci shine babban abin da ya fara sha. Ni ina mamakin masu cewa wai Bola Ahmed Tinubu da ke a matsayin shugaban Najeriya a yanzu ɗan siyasa ne, yare ne siyasa, ya yanke wa siyasa cibiya da sauransu. Ko ni nan da ban taɓa shiga cikin wani harka ko kuma ban taka wani level a matsayin siyasa ba.
Fito kuma kawai rana tsaka ya zo ya ce ai kaza da aka yi an rushe. Yanzu misali, tun daga lokacin da ya ce an cire tallafin da ake baiwa ɓangaren man fetur, daga wannan lokacin ya riga ya gama damalmala Najeriya, ya gama komai, ya gama lalata shi a wajen. Yanzu wanda ya iya siyasa shine bai da majalisar ministoci, majalisar da take tazartarwa, ba shi da advisory council wanda yake ba shi shawara akan issues da ya shafi yadda za a bunƙasa ko kuma a daƙile matsaloli. Shi kaɗai zikau ziyau kawai ya zo ya ce ya cire tallafin man fetur, saboda a document da aka bashi na da zai dora bai ga batun cewa za a sanar ba. Yana siyasa a wajen idan ma
Kana ganin kenan shine ya haddasa wannan al'amari?
Ai ummul aba'isin duk wani halin kunci da ake ciki a Najeriya. Kuma yanzu misali mu kalla, ya ce ya bayar da umarni ga ita hukumar custom cewa duk kayan hatsi da aka kama a wajen 'yan kasuwa a sakan musu da sauransu. Wannan wani irin umarni ne? Ana kwan gaba ana kwan baya, an tafi an dawo. Yanzu fa kwanan nan naji an ce kuma akwai fa kayan abinci da aka kama custom ɗin, za a yi subsidizing nashi wajen a
Za a rage mishi adadin kuɗi.
Za a rage adadin kuɗi domin a siyar da shi zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi da za su yi amfani da katin su na ɗan ƙasa wajen zuwa su siya wannan abincin.